Bismillahirrahmanirrahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya halicci mutum kuma ya sanar da shi game da alƙalami, ya sanar da shi abin da bai sani ba. Tsira da amincin Allah su tabbata ga mafificin halitta shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa baki ɗaya da alayensa tare da dukkan waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Labarin surukar zamani labari ne akan wata mata mai bibiyar gidajen auren 'ya'yanta ta ga mai yake gidan tsakaninsu da mazajensu. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Can cikin baccin suka jiyo bugun ƙofar ɗakin su kamar za a ɓalla. Miƙewa ya yi tare da jan gajeren tsaki wanda kowacce take kusa da shi ma ba za ta jiyo ba. Ya dubi matarsa da take kwance ta yi tsumu-tsumu da ido don ta san ko shakka babu mahaifiyarta ce ke bugun ƙofar nan. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Umaima, ki tashi ki buɗe, na san mama ce." Umu ta ce kafin ta ce, "Allah yau ba zan buɗe ma mama ba, na gaji da halinta, ba ta da aiki sai zuwa gidan 'yarta babu ƙwaƙƙwaran dalili. Haba baby, wallahi na gaji da canja da ana canja uwa da na canja mama wallahi." Haɗe rai yayi ya ce, "Uwarki ce ai ba tawa ba, kuma sannan uwa uwa ce, duk munin halinta mahaifiyarki gwamma naki da na wasu, don haka ki tashi ki je ki buɗe ƙofar nan ta shigo, ki soya mata ƙwai da bread, ki haɗa mata tea mai kauri." Miƙewa ta yi ba da ranta ya so ba ta fita a bedroom ɗin ta nufi falon gidan, ta je ta buɗe ƙofar tana turo baki. Maman da ke tsaye kan bakin ƙofar ta riƙe ƙugu ta wani dunƙule hannu ta watsa mata da kuwa ta ce, "Dan uwarki kin san ina da ciwon ƙafa, kina ji ina bugawa kin ƙi zo ki buɗe min, ba wannan ba ma zama na zo ba ma zama na zo yi ba, me kika tara? Je ki ɗebo min in tafi, wallahi bashi ya min yawa. Mama Gaje 800 take bi na, haka ɗan Ladi mai kanti na ci bashin 500, ki shiga ki sauri don Allah." Tunda ta fara magana Umaima ta wani buɗe baki tana kallon ta. Mama ta ƙara mata dakuwa ta ce, "Dan ubanki ba za ki wuce ki da ki je ba kina kallo na." Zumbura baki ta juya tana ƙunƙuni, ita kuma mama ƙara gyara zanin da ta yi. Umaima ko shiga ɗakin ta ta ce, "To baby, kuɗi take so ba za ta shigo ba, wai bashi ake bin ta yake. Ya ce ki buɗe durowa ki ɗau 10K ki bata, amma ki ce ta yi haƙuri ta shigo." Ta ce okay. Buɗewa ta yi ta fita ta inda ta bar ta, nan ta iske ta. Kan ta miƙa mata ta warce ta fara ƙirgawa. Umaima buɗe baki ta yi tana kallon ta sai da ta gama ƙirgawa kafin ta ce, "To Umaima, na wuce sai gobe, ya Allah ya muku albarka." Bata jira mai za ta ce ba ta sa kai ta yi gaba. Umaima komawa ɗaki ta zauna gefen gado ta rabka tagumi. Matsowa yayi ya dafa ta ce, "Ki yi haƙuri, mahaifiya ce, dole mu bi abin da suke so don mu gama da su lafiya. Tashi mu je kicin in taya ki aiki." Miƙewa ta yi suka fita tare. Mama ko da ta fita gidan Umaima kai tsaye gidan Fatima ta nufa. Tana zuwa ƙofar gidan ta wani fashe da kuka wiwiwi. Fatima na jiyo kukanta ta dafa goshi ta ƙirjinta ya buga da sauri ta miƙe ta nufe tare da faɗin, "Lafiya mama?" Mama ta kama leɓatun zanin da ta face majina ta karkace ta ce, "Fatima, daga gidan Umaima nake. Kin san ba ta da mutunci, duk bugun ƙofarsu da nake yi na riƙa yi tana ji da ita da ɗan iskan mijinta, ba wanda ya buɗe balle su ji menene matsalata. Gashi ɗari na kenan na hau mashin na je gidansu, ƙarshe tun daga gidansu na taho da ƙafa har nan wajen ki, ɗiyar albarka." Fatima cike da mamaki ta ce, "Umaima?" Mama ta ce, "Sosai, kin san halinta, halin Malam Garba ubanku." Ta ce, "Mama, ba wannan ba, me ya kawo ki? Kin san ina da kishiya, ba ni son yawan zaryan nan da sassafe don maman Saudat akwai gori." Mama cike da masifa ta ce, "Dalla rufa min baki, duk yawan nan da shige da ficen da nake saboda wa nake in ba saboda shegiyar kishiyar ki ɗin nan ba ne? Ba ma ki ce in shiga ɗaki in huta gajiyar da na ɗebo tun daga Abakawa har unguwar Rimi a ƙafa ba, kin ishe ni da surutun tsiya." Ta ce, "Mama, ina za ki shiga? Wallahi tsaya nan, Alhaji na nan, bari in je in tattaro miki abin da na tara a kwana biyu." Washe hawaye ta ce, "Yau albarka, Allah ya sa su kai 10,000 ko 9." Cike da mamaki ta ce, "Mama, 10,000? To ai ni ko 2,000 ban tashi ban da shi, Alhaji bai ba mu sisi na cefane, komi siyowa yake, duk wata yana ajiyewa, don kuɗin break ɗin su Firdausu nake hana su nake tattarawa, shine suka kai 1,150. Dalla min yi min shiru sakarai banza, sai ka ce ba mace ba." Mama ta katse mata magana ta ci gaba da faɗin, "Tsayawa zaki sai ya baki, in ya shiga wanka lalubi aljihunsa ki kwashe kuɗi. In za a buga a raya ki ce ba ke bace sai me?" Fatima ta gwalalo ido ta ce, "Mama, da kanki kike sa ni sata." Dagowa ta yi mata ce, "Satan uwarki?
Komai kika ɗauka na mijinki halak ne ba haram ba, don haka je ki kwaso min 'yan canjin raba mugu da makami ibada ne ma. Maraina kaɗan ɓarawo ta ce, ke da mama wallahi ban san me kike da kuɗi ba wallahi, bari in ɗauko miki ki tafi tun kan ki tara min jama'a. Ta ce yauwa maza Allah shi albarka, duk da ba haka aka so ba. Ƙanin miji ya fi miji ke juyawa ta cike da mamakin halin mahaifiyarsu, bata san komai ba, kullum ta gwammace ta rinƙa zubar musu da mutunci musamman inda take da kishiya. Ai daidai ƙofar falon suka haɗu da Alhaji ya fito zai tafi aiki. Ja baya ya ƙarasa fitowa ta ce ja baya ta ya ƙarasa fitowa ta ce har ka fito? Ce eh wallahi. Ina kika je baki shirya su Walida ba da mun wuce tare muna nuna mai inda mama ta yi da hannunta ya ta yi ƙasa da kanta saboda kunya ya ce a'a mama ce ko ki shigo da ita ki bar ta waje. So sakiya ta cikin rashin gaskiya tana ƙasa ƙasa ita ce ba za ta shigo ba yau. Ki ce da mamakin shi ya ce maman yau? Ta ce eh. Ya ce to bari in ƙara samun gaisa, don Allah ki sauri ki shirya yaran nan su wuce. Ta ce to Allah ya tsare ka. Sai ka ya ce Allah ya sa. Ya gaba da ya iske ta a tsaye, dokar da kai ƙasa ya ce ina kwana mama? Shahaure ta tare da cewa lafiya ƙalau Alhaji, ya kwanan iyali? Ya ce lafiya ƙalau, ya baki shiga ba kika tsaye a nan? Ta ce wallahi ko sauri nake shi yasa, kuma mun gama tattaunawa abin da ya kawo ni a nan. Ya ce masha Allahu, bari in baki na goro da moto da na moto. Ta ce Alhaji ai haka, Allah ya yi albarka. Ya ce amin, tare da miƙewa ya sa hannu aljihu ya ɗauko kuɗi 'yan 200 sababbi ya miƙa mata. Jikin har kamar mama har rawa yake ta karɓa kuɗin tana ta zuba ruwan godiya kamar sabuwar maroƙiya. Sallama ya mata ya nufi inda motar shi yake ya shige, mai gadi ya buɗe masa gate ya fice cike da mamakin surukar shi da bata jin kunyar zuwa gidan 'ya'yanta. Abin haushi ma tun da farar safiya yanzu bai cire tsammanin duk ta gama karaɗe gidan ƙannen Fatima kafin ta yo nan. Allah ke da kullum sai ta bibiye gidan 'ya'yanta. Duk abin da suke Fatima na jikin wanda tana hango su har ya ɓata ba ta kuɗi ya fice. Fitowa ta yi da 'yan canji a hannu ta nufo mama tana tafiya tana haɗawa tana ƙarasowa. Mama ba ta yi wata wata ba ta sa hannu ta kwafce kuɗin. Turo baki Fatima ta ce mama me haka? Wallahi kin fiye son kuɗi tsiya, wallahi me kike da kuɗi? Mama ta ce idan matambayi kuna da ɗan shinkafa da indomi ki ɗebo min. Fatima ta waro ido tare da buɗe baki da kuwa mama ta mata tare da cewa ko ba za ki ba da ba? Ta ce ko ɗaya mama zan ba da ni na isa na hana ki je gida zan aiko a kawo miki, kar ki jawo min magana kun kishiya. Kuma dan Allah mama na roƙe ki alfarma Annabi da Alƙur'ani ki sati baki zo gidan nan ba, wallahi kunya nake ji. Tunda na zo gidan nan ban taɓa ganin iyayen maman Saudat sun zo ba. Ko yayanta kika gani a gidan nan to haihuwa ta yi, amma ke kullum kina saurin katse mata magana ta ce ke banza, an ce miki haka nan banza ne ba sa zuwa. Duk yadda kika ga iyayenta da yan uwanta ba sa bibiyar ta musamman iyaye to ba ta gama da su lafiya ba ne, ba yar albarka ba ce. Cike da kosawa da maganar ta Fatima ta ce ni dai na ji, ki tafi zan zo mu yi magana kuma zan aiko miki da shinkafar. Ta ce to na yi to gidan Zainab. Cike da mamaki ta ce gidan Zainab kuma mama? Don Allah ki je gida ki huta haka. Zainab da take Kawala za ki kama hanya. To mai bakin tsuntsu ni na yi gaba. Bata jira mai za ta kuma cewa ba ta yi gaba abinta da ido. Fatima ta bi ta cike da mamakin halin uwarsu da bai raguwa sai dai ya ƙaru. To